Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Amin. Allah gafarta masa. Amin.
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 Fatiha.
Ba kuka za ka masa.
Allah ya kawo.
Addu'a za ka masa.
Kullum nafsin za'iqatul maut.
Assalamu alaikum.
Inspector. Inspector, kaga abin da aka mana ko, Inspector? Wanda dan uwana, Inspector.
Kai haƙuri. Dukkan mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa. Wannan ɗan uwa naka sai dai mu ce Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Allah ya bada haƙuri. Kansa.
Allah ba da lada. Allah ba da lada.
Allah ya fi masa. Allah ya fi masa. Wato ban samu damar yi maka ta'aziyya a makabarta ba saboda kasancewar jama'a da kuma irin halin da ka samu kanka. Dukkan makhluki idan ya zo wannan makabarta ya ga halin da ka shiga ciki, ya san cewa kai da ɗan uwanka akwai shakuwa, kai da ɗan uwanka akwai soyayya, ko da baki bai furta ba. Saboda haka a bisa yanayin aiki na ba zan so in tsawaita zance na a nan ba saboda ga jama'a ana karɓar gaisuwa. Amma idan lokaci yayi zan iya samun ka a ofis ko kuma a wani gurin don mu tattauna. Allah ya bada haƙuri.
Na gode, Inspector. Na gode.
Allah ya ji kansa.
Allah ba da lada. Allah ba da lada.
Sai haƙuri ya za ka yi.
Mutuwa tana kan kowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa salam. Bismillah, bismillah. Thank you. Biki wuce gaisuwa ba.
Salim, ya haƙuri. Amma ana son kowane musulmi ya kasance mai haƙuri. So saboda haka Salim, ka yi haƙuri.
Gaskiya na gode sosai.
But amma wasu mutanen sukan fifita al'ada akan addini. Amma kusan haƙuri ai shi ya zama wajibi akan ɗan adam, musamman mutumin da ya rasa ɗan uwansa.
Gaskiya ne.
Muhammad Salim, ka san yanayin aikin namu. Mun so mu zo gare ka tuntuni don bincike ko gudanar da bincike akan mutuwar ɗan uwanka. To amma mun ɗaga ma ƙafa ne ba don komai ba sai don kasancewar kana cikin alhini da tashin hankali. Muhammad Salim, ko da yake ka so mu juya bayani akan rasuwar yayanka ta koma kamar a ce hatsari.
Kuma na sami labari a wata majiya mai ƙarfi na kasancewar irin maƙudan kuɗin da za ka samu a kan lafiya.
Kuma shi ne sanadiyar aurena da ita. Shi ne ma ya haɗa mu, wanda ya nuna min mutunci ne kawai tsakaninsa da ita. Bayan auren namu sai na ga ta sauya min gaba ɗaya, alamar ba ta ƙaunata. Bayan na yi bincike sai na gano ba wanda take ƙauna face yayana. Ashe ma har cin amana ta ma suke yi.
Ya aka yi ka gano haka?
Da akwai na'urar ɗaukan hoto na bidiyo a kowane kusurwa a gidanmu. Bayan ya yi tafiya zuwa Lagos domin ya je ya sai da wani fili namu, sai na gano irin mummunan alaƙar da ke tsakanin yayana da matana. To shi ne na ɗauki mataki na gaggawa ta hanyar tsoratar da matata. Na nuna mata cewa in dai har ba ta faɗa min waye wannan ba, sai na kashe ta. Sai ta min bayani. A cikin bayanin da ta min sai na gano ashe har cin amana ta ma suke yi. A nan take sai na buga masa waya. Na nuna masa cewa raina ya ɓaci. Da ya fuskanci raina ya ɓaci sai ya nuna min cewa yana so mu haɗu a wannan kangon da al'amarin na ya faru. Yana zuwa sai ya ciro bindiga domin ya harbe ni. Ni kuma sai na wuf sai na kansa. Muna cikin kokowa da shi. Shine shi sai ya harba kansa.
Amma shi kuwa wani irin sakaci ya yi haka ƙwace bindiga daga hannunsa?
Haba Jamila, ya za ki dinga yin irin wannan tambaya ga mutumin da ya rasa rabin sassan jikinsa? I'm sorry, sir. Kyale ta kaji? Allah ya bada haƙuri. To shikenan. Ka tabbatar abin da ka gaya mu gaskiya ne. Idan bincike na ya nuna min akasin haka, kwantar da hankalinki, ba wani abin damuwa ba ne. Yanayin aikinmu ne ya kawo haka. Relax. Me kika sani dangane da dangantakar da ke tsakanin mai shinku da ƙaninsa?
Yallaɓai, ai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma ai kowa ma ya san wannan. Wallahi suna matuƙar son junansu, yallaɓai.
Ki kwantar da hankalinki. Yanzu mai shinku ya rasu. Ku masu aiki a ƙarƙashinsa Ya kuka filin abin? Ya kuka ji?
Wallahi yallaɓai, mun ji ba daɗi. Abun ya taɓa mu sosai wallahi. Ban ga inda na kare ba.
Bayan wannan, me kika sani dangane da abin da ke faruwa tsakaninsu?
A'a yallaɓai, ban sani ba.
To shi kenan. Idan kin samo wani ƙarin bayani bayan wannan, ko ba mu dawo ba, ke ki neme mu.
To shi kenan.
Tashi lafiya. Ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri ya zama dole.
Allah ya bada haƙuri. Za ki yi haƙuri da mu saboda haka yanayin aikin namu ya gada. Kuma dalilin zuwan mu gurinki a safiyar yau shine, me kika sani dangane da mutuwar wannan bawan Allah mai shinku?
Tun da ranka ya daɗe, abin da zan iya tunawa, akwai da muna zaune a ofis da ni da Maraba, sai Salim ya shigo. Yana ta wallahi sai ya kashe shi, wallahi sai ya kashe shi. Ta ci amanar aure, ta ci amanar aure. Abin da na sani kenan.
Kin tabbata abin da ya faru kenan?
Abin da ya faru kenan.
To, a bisa tsari irin na yanayin aikinmu, in alama ta nuna za mu dawo, za mu sake dawo. Za mu dawo. Na bar ki lafiya.
Yanzu haka kana cikin jerin samari masu kuɗin garin nan.
Ke ma gobe yanzu kina cikin jerin mata masu kuɗin garin nan. Kuma ya riga ya kammala, gobe da misalin ƙarfe 12 zan je kamfanin inshora.
I'm listening.
Maganar mu na zo mu ƙarasa.
Wace magana?
Maganar nan tamu dai.
Husna, please leave me alone. Ba ni son ƙara jin wani abu da ya bullo daga cikin wannan magana.
To shi kenan. Zan baki naira miliyan 50.
Ana amfani. Gobe da misalin ƙarfe 12.
Har ka iso ashe?
Ai ba wasa.
To dama aiki nake so kamar yadda na fara faɗa maka a waya. Amma a gaskiya bana so a samu kuskure kamar yadda aka samu a baya. Ka fahimce ni ai.
Ai ni kaina ba a taɓa samun irin wannan matsalar da ni ba. Kuma wannan shine karo na ƙarshe da za a samu irin wannan matsalar.
Na faɗa ma bana so a samu matsala. Aiki nake so ki min, ko kuma in ce za ki taya ni. Ina so za ki taya ni in kashe tsohon saurayinki. Ma'ana yayana mai shunku. A ai ba abin mamaki ba ne tunda har kika iya kashe kawunki.
Kwantar da hankalin ƙanina. Ni ba batala ba ce. Haƙiƙa ka kashe ni, amma ba mutu ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tun ranar da na gane kana neman rayuwata, kana so ka kashe ni, na ɗora idona a kanka.
Wannan mun yi na karo na ɗaya ya tsallake, karo na biyu da kaina zan yi.
Tun lokacin da na gane kana son ka kashe ni, na ɗora idanuna a kanka. Hatta Husna ma da kake so ta shiga cikin harkar, sai na saka maka ita ciki. Husna, ina neman haɗin kanki akan wani ƙuduri na.
Duk abin da kake buƙata daga gare ni zan maka, saboda ka taimaki rayuwata. Kuma ba zan taɓa mantawa da kai ba.
Na ji daɗi. To amma kar ki tunanin cewa na yi miki wani abu domin zan yi using ɗinki a nan gaba. Wato ba wani abu nake so ba Husna. Ina son ki auri ƙanina. Kamar yadda kika ce za ki iya yin komai a kaina ko kuma za ki iya yin duk abin da na saki. Ina neman mafita akan wani abu wanda yake a ɓoye. Shi yasa nake son haka. To amma favor ɗin da nake buƙata daga gare ki, amincinki. Nan gaba za ki iya sanin ko menene dalilin yin haka. I want you to do me this favor. Salim, ka zama tsintaccen. Ka san an ce duk wanda ya riga kwana, dole ya riga ka tashi.
A tunaninka kana da wayo, kana da dabara. To idan ka yi sammako, ni a hanyar kwana. Inspector, wato wannan yaron rayuwa ta ke nema, ma'ana so yake kashe, amma kuma shi zai mutu.
Rishinku, me zai hana ba za ka ba mu damar mu kama wannan yaron ba?
Ba za a kama shi ba, inspector. Wato na fi son ka ƙyale ni na yi mishi kamun kaza koko. Ma'ana zan mutu, amma ba da gaske ba.
Zan baka injection zai taking in 3 hours, ko da an binne ka babu matsala.
A binne ni?
Yeah.
Likita, ba matsala?
Ba wani matsala.
Karfa je a samu haka sai 3 hours ɗin ta cika ba a zuwa hagu ne ba.
To ai mai shinku, ai sai ka gode wa Allah. Muna ta binka ka sa bullet proof dan kariyar lafiyarka. Ka ƙi yadda, amma gashi yanzu ta ma rana.
Ban da abin ka, inspector, bulletproof ɗin nan ka san akwai ɗan nauyi. I don't used to it. Dole ka ga in ɗan guje ta. To amma gashi Allah na gode maka.
To yanzu ya ka gani?
Na gaya ma fa, na gaya ma ni ban san ma aka yaron ne ya iya harbi ba.
Yanzu ba ta ma rana ba?
A ta yi. Allah na gode maka. Allah ya ƙara mana tsawon kwana.
Amin, amin, Allah ya rufa asiri.
I'm very very happy. Wannan ai abin da zan maka ya fi ƙarfin abin da yake bani mamaki da kai. Duk irin gatan da ka samu a gidanmu, aka baka tarbiyya, aka kula da kai. Alhali kai ɗan tsintuwa ne.
Kai, kai, daga ina kake? Daga ina kake? Me kake a nan? Wa ya kawo ka?
Ban san shi ba.
Baka san wanda ya kawo ka ba? Ina ne gidanku?
Ban sani ba.
Ha? Daga ina kuma da yaro?
Gidan da yaro.
Shi ne nace daga ina kuke? Ina ka samo shi, dan waye?
Na fito nan gidan gona inda muke kiwon kaji.
Eh.
Ina kulle gate ɗin.
Eh.
Sai na riƙa jin kuka a bayana, wai ga zan sai ga yaron nan. Daga ina ban sani ba.
Allah sarki.
Me sunanka ban sani ba.
A'a.
Ina za ka ban sani ba, waye ka ban sani ba.
To ko irin shashashan iyayen nan ne masu manta 'ya'ya a mota, kila aka manta shi.
Ba fa abu nan abin nan ban tsammanin motar na yaron ne.
To ka sani ko sauke shi suka yi?
Gaba ɗaya ne ban sani ba.
To yanzu ya kenan?
To shine nan na ɗauke shi na saka a mota. Kamar in bar anguwa sai nan wannan mai akwaku mudan.
Eh.
Na tambaye shi ko ya san ya zai iya gane fuskar.
Wajen su madan duk ba su gane ba?
Na yi gaba ɗaya ba da ya san shi anguwarsa. To shi ne na kaɗa da shi wajen gidan mai anguwa. Mai anguwa shi ma biya kasa shi da fuska. To shi kanshi mai anguwan ce babu wani ɗan yaro da zai ɗan tasa gidansa da zai sa'ansa. Na ce to ni bari in taho da shi nan. Na ce to a bincika gidan Rabi'u da zuwa gidan talabijin.
Haka ne.
In an samu iyayensa, shi mai anguwan kowa ne sai tura zuwa ɗauka. To yana waje na.
Gaskiya ne.
Eh, Nan da zai ɗan fi samun walwala ko
Allah sarki, to in ya ragowar abin da yayan naka ya rage kenan, yanzu ya zama yayan ka ko? To, ikon Allah, Allah ba mu ikon
Ni an ban sunan shi ca mai zan sai da kike shi ban sani ba.
A ba ban sani ba dai za a sa masa. Allah ba mu ikon riƙe amana to. Allah ya bayyana iyayen ka kaji. To baban naka za ka bi? Dama wannan ta ɗan matse ka, ta ɗan ka ci tuwo ka ƙoshi, cikin ka yanzu ɗin da shi riga ta wani tsitsir. To kai kuma ba za ka ƙoƙarin cirewa ba?
Gani ya Da girman ka da komai.
Haba Habib. Sai na cire maka ma rigar yanzu? Haba.
Ina ƙara su shi.
Yawwa, to wannan ce za ta yi maka daidai.
Kowanne ba dukkan su ba kowanne akwai sa akwai daidai shi.
Au, ka ganka dan Allah. Kuma sai ka saka a cikin kan wani? Ko ba pant ne, baka sako pant ɗinka ba ko? A'a, zai masa daidai, zai masa daidai. Wannan za ta yi, eh, wandan zai yi.
Eh?
Me kace?
Sa mashi. Kai wannan ba ta maka ba? Eh? Wannan dibi wannan suna kan wannan ba ta maka. Kin ga mutum, kin ga mutum ke girgiza ki.
A za ta yi, kaga wandan ma.
Eh, zai wasa.
Yawwa. Ya mu gwada ka gani? Ya ba ka so ne na ga baka yan dan da fara'a ma, ko ba ka so ne baba ya ɗinko maka riga? Eh? Yawwa, to saka mu gani. Yawwa ɗan albarka. Yawwa.
Ga mutumin ki can an ki cire wandon.
A'a, yo kuma ai shikenan. Ai dama ba barin su ma zai da shi a jiki ba ai.
A sun yi
In aka gwada yayi shikenan, sai a cire a biya a ko?
haka ne To ai to a cire.
Sai ranar Juma'a sai a saka. Ko?
Sun yi.
To cire. Cire kowa ya miya nasa.
Alhamdulillah, dama ba wani abu ya sa na ce ku zo ba. Sai ganin tunda Allah subhanahu wata'ala ya sa shekarun naku su fara tasawa, na san kuma ba za ku rasa ɗan matsaloli da ku za ku so ku warkar da su da kanku, ba wai ku jira ko da wani lokaci sai kun tambaye ni. To, kan haka nake son in shaida muku cewa kai Habibu, akwai naira miliyan 100 da zan sanya a akawunt ɗin. Kai kuma akwai miliyan 50 kai ma da zan sanya maka akawunt ɗinka. Bayan hakan akwai buƙatar ku haɗa min da hotunan ku bayan wanda za a sa a cikin akawunt ɗinku. Ina so zan yi muku fasfot gaba ɗayan ku, hajjin bana tare za mu tafi da ku, ga ƙafata ga ƙafa ku, kuma ku je ku sauke farali.
Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara maka lafiya, abin da kuma ka ba mu Allah ya sa mu amfana. Mun gode, mun gode, mun gode.
Dala sai a ɗan hanzarta kawo mun kawo hoton.
A wannan babu matsala, da yau ka san an samu ci gaba, cikin minti 1 za a ɗau hoto yanzu a baka ka tashi mu je mu ɗau hoton, mu zo mu kawo mashi. Za mu kai ofis ne ko?
A'a, mun kada da shi gida ma sai in karɓa.
Sai yanzu na gane wa ya kashe min iyayena. Salim, ka cuce ni da karɓan da iyayena.
Tsinke birki. Ka ta cika.
Salim! Duk wanda ya matsa sai na harbe shi. Wannan kenan. To ina! Kenan.
Salim.
Wanda in ka matsa ya harbe ka.
Duk wanda ya motsa yana harbe shi. Salim. Duk wanda ya motsa yana harbe shi. Salim. Matsa, matsa. Salim. Salim.
Ka matsa za a harbe ka. Na faɗa ma.
Mai shinku cikin awa 24. Kar ku damun ba tare da shi ba. Za ku iya tafiya.
Na san halin Salim, ba zai ƙyale mu ba. Amma kar ku damu kanku. Na san me zan yi, na san yadda zan bullo al'amarin.
Mai shinku, mai shinku, mai shinku, mai shinku. Mai shinku, mai shinku, mai shinku. Mai shinku, mai shinku, mai shinku, mai shinku.
Salima, na kira ki ne mai wata magana mai muhimmanci wadda kuma take da buƙatar keɓaɓɓen guri ko kuma lokaci. Na daɗe ina son faɗa miki wani abu, amma idan ya taho nakan mai da shi. To amma ina ganin yanzu shine lokacin da ya kamata in faɗa miki. Salima, look at me. Za ki aure ni?